Duk wanda ya ƙara maka wani abu ko ya rage maka wani abu ko jirkita abu, cutar da kai cutar da babu mummuna cuta irinta. Da haka mu tsaya a la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Damuwoyinmu, bukatunmu na duniya da na lahira duk suna hannun Allah. Ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai ɗaukakawa sai Allah, ba mai ƙasƙantawa sai Allah. Ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah. Yaya za a yi bauta? Shine a koye ta daga hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kalma ta la ilaha illallah a kanta ne Allah ta'ala ya wato gina sammai da ƙasa, kuma ya halicci dukkan halittu. Sannan wannan kalma ita ce alkawarin da Allah ya tsakaninsa da mutane da aljanu, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci aljanu ba, ban halicci mutane ba sai dan su bauta mun. Saboda wannan kalma ne aka halicci duniya da lahira. Da wannan kalma ne Allah ya aiko dukkanin manzanni gabaki ɗaya. Da wannan kalma ta la ilaha illallahu Allah ya saukar da dukkan littattafai gaba ɗaya. Da wannan kalma ta la ilaha illallahu Allah ya shar'anta shari'u gabaki ɗaya. Yace ban aiko gabaninka ba wani manzo sai na yi wahayi gare shi cewa ba abin bauta da gaskiya sai ni, ku bauta mun. Saboda la ilaha illallahu aka gina dukkan ma'aunai da za a yi aura na alkiyama. Saboda kalmar la ilaha illallahu ne kasuwar aljanna, wato shiga aljanna da shiga wuta wato yake kasancewa. Da biyayya ga la ilaha illallahu ake shiga aljanna, da sabawa la ilaha illallahu ake shiga wuta. Saboda wannan kalma ne ta la ilaha illallahu mutane suka karkasu kashi-kashi. Aka samu muminai wanda suka yarda da la ilaha illallahu, aka samu kafirai waɗanda suka ƙi yarda da la ilaha illallahu, aka samu wato mutanen kirki waɗanda suka yi riko da la ilaha illallahu, aka samu fajirai waɗanda suka yi sakaci da la ilaha illallahu. Saboda wannan kalma ne ta la ilaha illallahu za a samu masu arziki wanda suka bita, za a samu taɓaɓɓu wanda suka saba mata. Akan wannan ta la ilaha illallahu aka gina halittu da umarni da ba da lada da ba da saƙo. Akan wannan ta la ilaha illallahu ne wani zai karɓi littafinsa a dama saboda ya bi la ilaha illallahu, wani zai karɓi littafinsa a hagu saboda ya saba wa la ilaha illallahu, wani sikelinsa zai yi nauyi saboda ya bi la ilaha illallahu, wani sikelinsa zai yi ƙasa saboda ya saba wa la ilaha illallahu, wani zai tsira daga wuta saboda ya bi la ilaha illallahu, wani zai faɗa wuta saboda ya saba wa la ilaha illallahu, wani zai dawwama a wuta saboda bai yarda da la ilaha illallahu ba. Wannan kalma ita ce haƙiƙanin gaskiya, ita ce haƙiƙanin addini, ita ce haƙiƙanin alƙawari. A kanta aka gina tambaya akan man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Ai shine la ilaha illallah din. In kayi sallah, la ilaha illallah kake fassarawa. In kayi fidda zakka, la ilaha illallah kake fassarawa. In kayi haji, la ilaha illallah kake fassarawa. In kayi azumi, la ilaha illallah kake fassarawa. In kayi kasuwanci yadda Allah ya ce, la ilaha illallah ka fassara. In kayi aure yadda Allah ya ce, la ilaha illallah kake fassarawa. In ka rayu yadda Allah ya ce, la ilaha illallah kake fassarawa. In ka kuma yi addinin yadda aka ce, Muhammadu Rasulullah kake fassarawa. In ka yadda Allah ya ce, ka fassara Muhammadu Rasulullah. In ka bauta Allah shi kadai, ka fassara la ilaha illallah. In ka yi addini yadda Annabi ya koyar, to ka fassara la ilaha, ka fassara Muhammadu Rasulullah. Da haka addini kenan gaba ɗayansa, ko dai a yi bauta ko kuma a yadda, ko a yi bauta ga wani ko kuma a koyi bauta daga wani. In mutum ya yi bauta ga Allah shi kadai, to ya fassara la ilaha illallah. In ya koyi bauta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya fassara Muhammadu Rasulullah. Saboda wannan ne Mu'azu dan Jabal suna tafiya da manzon Allah alaihi salatu wassalam, yawanci masa, ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi a gurin Allah? Yace Allah da manzansa suka sani. Yace haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa, kasa haɗa shi da abokin tarayya. Haƙƙinsu a gurin Allah ba zai ƙona su a wuta ba idan ba su yi wato ainihin shirka ba. Mafi girman ni'ima da Allah yau musulmi shine la ilaha illallah. Mafi girman shari'a ita ce la ilaha illallah. Kalmar musulunci ita ce la ilaha illallah. Mabuɗin gidan tsira ita ce la ilaha illallah. Da la ilaha illallah ake tsara jinin mutum, a tsara dukiyar mutum. Da ka ce la ilaha illallah, to jininka da dukiyarka ba za a taɓa maka ita ba. Saboda a tabbatar da la ilaha illallah aka zare kan sakalin jihadi. Ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida la ilaha illallah wa anni rasulullah. Ita ce asalin addini, ita ce la ilaha illallah tushen addini, ita ce ginshikin addini, ita ce maƙyangyaman addini, ita ce wato ainihin Wato aka gina musulunci akai. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar, akan ginshiƙai guda biyar, akan fila guda biyar, shine la ashhadu shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Wannan ita ce igiya mai kwari. La ilaha illallah ita ce igiya mai kwari wanda ya riƙe ta ba zai asara ba ko ba za ta tsinke ba. Ita ce kalmar gaskiya, ita ce kalmar tsoron Allah, ita ce tabbataccen lada, ita ce kalma mai daɗin faɗa, ita ce mafi girman hasana, ita ce shaidar gaskiya, ita ce kalmar ikhlasi, ita ce kira zuwa ga gaskiya, ita ce mafi girman zikiri.